العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. باك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, yau 3 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1445, wanda ya daidai da 18 ga watan tara, shekara ta 2023, a wannan masallaci mai albarka na marigayi Alhaji Hamza Miturare, Allah ya ji kansa da rahama, wanda yake unguwar Ɗandinshan Yamma, filin Kuli 10. Wannan makaranta tamu ta Bulugul Maram, muke gabatar da wato murnarmu da godiyarmu ga Allah bisa samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan wata na Rabi'ul Awwal mai albarka. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Shi taron maulidi, wato abinda ake nufi da shi shine a haɗu a yi murna, a gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa babbar baiwar da ya mana ta samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a faɗi darajoji da mu'ujizoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da umarni da kyakkyawa, da hani da mummuna, da zaburar da mu kan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda wannan ƙauna duk sanda bawa ya same ta to ya azurta duniya da lahira, kuma babu shi babu tsiya a duniya da lahira. Haramun alaihin nar qalbun ahabbahu. Duk zuciyar da ta so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu ita babu shiga wuta. Kuma duk zuciyar da ta samu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to tsarki ya sauka a cikin wannan zuciyar. Qalilu wudadil abdi fika safa'u wa qalilu wudadil abdi fika safa'u wa madhuka min da'il qulubi shifa'u wa dhikruka ya khairal anami ganimatun walil mubtagil ulya sanan wa sana'u. Ko yaya zuciyar bawa ta ɗarsu da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to tsarki ya sauka a cikin wannan zuciyar. Yaban manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam waraka ne daga cutar zuciya. Yawan ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam riba ne. Sannan wato wanda yake neman ɗaukaka to ya yawaita ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai samu ɗaukaka duniya da lahira. Da haka a wannan lokaci mai albarka muna taya junanmu murna, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala a baiwa da ya mana ta kasancewa cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda al'ummar nan ta fi kowace al'umma. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ku ne fiyayyin al'umma inda Allah. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suka fi kowace al'umma. To me yasa muka fi kowace al'umma? In ka duba tafsirin Al-Hafiz Ibn Kathir ƙarƙashin wannan aya sai ya ce al'ummar nan ta samu wannan falala, ta samu wannan daraja, ta samu wannan ɗaukaka ne bi nabiyyaha sallallahu alaihi wasallam, saboda albarkar annabinta sallallahu alaihi wasallam. Shine kamar yadda Albusiri yake gaya mana cikin Alburda: bushra lana ma'ashar al-islam inna lana min al-inayati rukunan ghayra munhadimi, lamma da Allahu da'ina li da'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Farin ciki ya tabbata gare mu, mu taron al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa muna da wata katanga wadda ba za ta taɓa rushewa ba, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka jingina da wannan katangar, ba za ta taɓa rushewa ba. Yayin da Allah ya kirayi makirayin mu da binsa, to sai muka zamo al'umma da tafi kowace, saboda annabinmu ya fi kowane annabi.
Shine walimla wa izzul abdi izzu maliki. Eh, ya ce dan me ba zan faɗa ka ba? Ai girman bawa girman me shi, girman al'umma girman annabinta. Annabin mu ya fi kowane annabi, mu ma al'umma sa mun fi kowace al'umma. An fahimta? Yanzu da bawan sarki da bawan mai unguwa, girman su zai zo ɗaya? To amma kowanne a ina ya samu girmansa? A gurin mai gidansa, ko? Saboda haka shi bawan sarki ji yake ya fi mai unguwan ma, ba ma wai bawan mai unguwa ba, kai kanka mai unguwan in ka tara hanya, in sarki ya taho aka wani gumurzu, bawan sarki sai ya tsula ma bulala, ya gaba da kai ya tsula ma bulala, ba wata magana. An fahimta? To don haka mu annabinmu ya fi kowane annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka mu ma al'ummarsa mun fi kowace al'umma girma da daraja da ɗaukaka gurin Allah. Da haka taron mu na maulidi, Allah ya saka da alheri sai da haka taron mu na maulidi wato taro ne na faɗar daraja da matsayi da girma na annabi. Kuma wato ‘yan uwa, shi girman annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya isa ya faɗe shi sai Allah. Mu abin da Allah yake faɗa shi muke maimaitawa, amma duk wanda ya yabi annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba annabi kake gani a cikin yaban ba, me yaban kake gani cikin yaban. An fahimta? Yanzu nan idan aka ɗauko ishiriniya ana karantawa ta Alfazazi, ana faɗan ishiri, ana yau ana, sai ka ji ana ka Alfazazi ba dama, ko shi za ka ji ana faɗa, ka Alfazazi ba dama, Alfazazi sun yi nisa. Idan aka ɗauko diwani ana karanta na Maulan Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu, idan ana sai a ce kai Shehu ya san annabi, kai Shehu da girma, to shi ake gani. To wai a ina ne ake ganin annabi sallallahu alaihi wasallam? To a Qur'ani. An fahimta? Nan ne zaka ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma lamarin annabi sallallahu alaihi wasallam ya burkita kai, ya rikita kai, ya hargitsa ka, ka rasa gane shi, dama ba za ka san shi ba. In dai wanda suka fi kowa kusa da shi a al'ummarsa, sai na Bakar da sai na Umar, su kansu iya abin da suka sani, iya abin da suka sani kenan a sha'anin annabi. Amma sanin annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah. To ƴan uwa, idan muka shiga alƙur'ani muka ga yaya lamarin girman manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam, a nan za ka ƙara darasa annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ƙara sanin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko dai a ƙur'ani babu inda Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya Muhammadu a cikin alƙur'ani. Wannan ya isa mutuƙa cikin girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk annabi da Allah zai kirawo, zai kirawo shi da sunansa, ya Zakariya, ya Yahaya, ya Ibrahimu, ya Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, ko ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ya Musa inni istafaituka 'ala nasi bi risalati wa bi kalami, ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya, ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiya. Ko duka dai ga annabawa nan aka dinga kiran sunansu, ya wane, ya wane, ya wane, ya wane. Amma a Qur'ani Allah bai kira annabi da ya Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ka ji an ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka. An fahimta? Ya ayyuhal muzzammil qum al-layla illa qalila, ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir. Saboda haka duk inda zaka ji Allah ya kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji an yi kiran cikin girmamawa kuma an saka ya sunansa. Guri huɗu Allah ya faɗe shi a Qur'ani, kuma shi ma duk inda Allah ya faɗa sai ya gwama shi da manzanci. Shine farko, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Sannan faɗin Allah, Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyina. Sai Muhammad amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwal haqqu ko sannan Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shine guri huɗu da aka faɗi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Qur'ani, kuma duk inda aka faɗa sai an gwama ambatan da ambatan risala, sai an faɗe shi da daraja. Wannan ya isa cikin girmamawa irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rantse da rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abdullahi dan Abbas ya ce ban taba jin Allah ya rantse da rayuwar wani ba in ba shi ba. Shine la amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahuna. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ina rantsuwa da rayuwarka ya Rasulullah alaika salatu wassalam. Ina ganin idan za mu dan yi kasida sai a ci gaba da rabon, saboda yaran su dan ba mu hankalin su mu samu nutsuwa. A la'amruka innahum lafi mala Abbas, mala Abbas, ku dan bar rabon haka, in an zo karanta kasida sai a ci gaba, a dawo aji.
Matuƙar ana rabawa ba za a
Yawwa. La'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Allah ya ce ina rantsuwa da rayuwarka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eh, rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam wanda take gwal shekaru 63, wanda suka gyara gaba suka gyara baya. Eh, shekaru 63 wanda malamai suka ce wal asr da Allah ya rantse yana rantsuwa da wannan rayuwar ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala Abbas, na ce ma a karɓo rabon nan a da a zauna. Su yaran ana rabo hankalinsu yana kan rabo, mu kuma hankalinmu yana kan jawabi. To abu na biyu a cikin Alƙur'ani na ambatan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah yana salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah yana salati, mala'ikunsa ma suna yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce ya ku mu'minai, ku yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi gaisuwa gaisuwa gare shi. A'a, Allah yana salati ga annabi. Wato idan ba a saukar da wata aya a girman manzon Allah sai wannan ba, to ta isa mutuƙa. Eh, wannan kadai ta isa ta gwada girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wayannan ibadu da Allah ya fallanta babu wanda Allah ya ce mana yana yi, amma sai Allah ya ce yana yin salati ga annabi. Ya ce kowa ku yi, mala'iku suna yi, kuma ku yi, muminai. Amma kaga ba kowa aka kira ba, sai aka kira muminai aka ce su zo su yi wa annabi salati. Sai Allah ya gaya mana Qur'ani cewa annabin nan fa da na turo muku, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato na turo shi ne da ajanda ƙwaya biyu. Ajanda ta farko, ku yadda da Allah, ku yadda da shi. Ajanda ta biyu shine gashi nan ku yi ta girmama mun shi, kuna ta kambama mun shi. Eh, ku ta girmama shi, ku ta kambama shi, haka nake so ku ta yi. Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran, sai ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. An ƙare magana ana. Allah ya ce mun aiko ka ya Rasulullah. Sai Allah ya ba manzo Allah wasu sunaye: shahidu, shahidan, mubashir, nazir. Sunaye ne guda uku, darajoji ne. Na farko shahidu da aka ce masa mai shaida, wato wannan wata ƙasaitacciyar lambar girmamawa ce Allah ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ita, shi aka ba kafin shi ba a ba wani ba, bayan shi ba za a sake ba wani ba. Wato mai shaida, duk adalcinka, duk karamarka da kusancinka da Allah da wulayarka, alƙali ba ruwansa da wannan. Shi alƙali idan ka zo ka kawo shaida kawai, kawo shaida. Shi alƙali kai ba za ka yi wa kanka shaida ba. Da haka in ka zo ko za ka yi tofi saboda kusanci da Allah ka'aba ta fito, alƙali ba ruwansa. In ba ka da shaida, ba ka da shaida, ba ruwansa da kamala ka da wannan.
Babu ruwansa da mutunci, muru'a, personality, ba ruwansa da wannan. To sai ka shaida. To da haka ran alƙiyama shi Allah alƙali ne, alƙalanci yake. Shi Allah ba zai shaida ba. Ya za a yi ran kiyama? Duk an yi taro sai a zo da Annabi Nuhu. Sai Allah ya ce da Annabi Nuhu, annabin Allah Annabi Nuhu, aiken da na aike ka ka je wa mutanenka ka je? Tauba. Sai ya ce na je ya Ubangiji, na zauna musu shekara, bayan na shekara 40 an aiko ni, na shekara 950 ina cewa da mutane na su bauta wa Allah, su bar bautar dodo. Na shekara 950 ina gaya musu haka. Wala qad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin illa 50 aman. Shekara 950 yana wa'azi, yana da'awa. A dakar a sumar da shi, a yi masa wannan azaba, a yi mai wannan azaba, amma bai taɓa bari ba. Har sai da Allah ya wahayi cewa innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Ba wanda zai ƙara imani cikin mutanenka sai wanda suka yi imanin nan. Fama amana ma'ahu kuma illa qalil. Ba wanda suka ba da gaskiya da shi a tsawon shekara 950 ɗin nan sai mutum 80.
Subhanallah.
Allah ya ce kuma bayan su ba wanda zai ƙara imani.
Subhanallah.
Ya ce to me amfanin su in dai ba wanda zai ƙara imani? Rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Yace Allah to me amfanin su? A gama da su kawai.
Shi ne sabon addu'a.
Shi ne rawan addu'a. Yace a gama da su. Allah ya ce to ka kera kwami. Ba a gaya mai me za a baka, ce kera kwami. Sai ya koma jirgin ruwa, shine kwami, yara ba san jirgin ruwa, sai kera jirgin ruwa. Ya ce to sai aka ya je sara bishiya, ya fitar da katakwaye, ya zo yana kera wasu na ulfulka wa kullama marra alaihi mala'un min qaumi sakiru minhu. A'a, in jama'a sai aka zo wucewa ce ah, kuma annabta ɓaci kafinta kuma aka koma suka dinga mai izgili. Ya ce in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskaruna.
Subhanallah.
Eh, izgili kuke mana, to za mu rama ne. Akwai ranar ƙin dillanci. Da lokaci yayi, aka ce lokacin bala'i, Allah ya ce to ka ɗau iyalinka, ka ɗauki ahalinka, wa hamil wannan jirgin ruwan naka, wa hamil fiha min kullin zawjayn ithnayn, komai ka ɗau mace da namiji, komai ka ɗau mace da namiji, sannan ka ɗauki wanda suka yi imani da kai, in lamar ataka, sai matarka kakka tafi da ita, ita ma tana cikin halakakku wanda za a halakar da su, ba ta yi imani da kai ba. Lokaci yayi kuwa, ya iba mutanen da aka ce ya iba, ya hau jirgi. Allah ya ce sama ta yi ruwa, Allah ya ce ƙasa ma ta yi ruwa. Ka taɓa ganin haka? Ruwa daga sama na sauka, daga ƙasa na sauka, ta ko'ina gaba ɗaya sai ambaliya. Suka su kaɗai wanda suke jirgin nan suka hau. Ya gano ɗansa Kan'ana, ya ce ya bunayyar kan ma'ana, ɗana wa zo ka hau tare da mu kada ga. Ya ce a sa'awi ila jabalin ya asumi min alma, ai ga ni nan akan wani dutse, ruwan ba zai zo nan ba. Ya ce masa la asima al-yawma min amrillahi. Ya ce kai wa dawa ne, a yau babu wani abu da zaka sha daga lamarin Allah, wannan azabar da ta taho babu wani abu da zai tare kan ba jirgin nan ba ga ina. Ai kan su gama magana ma tuni wahala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqina. Da aka daki ruwa kawai, irin yadda ruwa yake dukan ƙasan nan ya tashi, tuni sai ya shiga tsakaninsa da su. Allah ya ce dama can a azal mun rubuta Kan'ana yana cikin halakaku, ba zai fita ba.
Subhanallah.
Annabi Nuhu ya wuce, aka yi ruwa, kowa ya halaka. Aka yi ruwa daga sama ruwa. Allah ya ce to kila ya ardubla ima'aki wa ya sama wa aqli'i wa gidal ma'u wa qudiyal amru wastawat alal judi wa qila bu'dan lil qaumi zalimina. Allah ya ce sama ki tsaya, aka ce ƙasa ke ma ki kame, ba wanda ta ƙara ɗigar da ko ɗigo ɗaya. Allah ya ce jirgin Annabi Nuhu ya daidaita kan dutsen Judi, an ce yana Jordan, shikenan an ɗauke. To duk gwagwarmayar nan da Annabi Nuhu ya sai Allah, duk Allah ya sani, sai ce ka isar da saƙon, sai ce ya Ubangiji na isar. Wallahi mutanensa sai mutanensa su ce ai bai isar mana ba wallahi.
Ma ja'ana min bashirin wala, mu ba mu san wani mutum annabi Nuhu ba mu san shi ba Allah. Ai da ka turo mana wannan eh mu imani da kai, ai mu ba mu san ka ba Allah, bai zo mana ba bai. A'a. To Allah sai ya ce da annabi Nuhu, ka ji sun ce baka je ba, kana da shaida? Eh, sai ya ce eh ina da shaida ya Ubangiji. Sai to su waye shaida kai? Ce al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Eh, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasadan litakunu shuhada 'alan nasi, ja Allah. Lamban mu ta fito. Haka nan muka sanya ku al'umma ce wasadan, inji Allah, ai hiyara zababbu don ku zama masu shaida ga mutane. Sai Allah ya ce da mu al'umma annabi, shin annabi Nuhu ya je wa mutanensa? Sai mu ce ya je ya Ubangiji. Ya isar musu? Sai mu ce ya isar. Al'umma annabi Nuhu, ya aka yi ba mu zamani da ku ba, ya aka yi kuka san ya je mana? Ce a cikin Qur'ani Allah di ya gaya mana. Littafin da Allah ya sauka wa manzon mu duk an faɗa mana iskancin da kuka yi da duk abin da kuka yi duk mun sani, an gaya mana. Sai a karɓi shaidan mu, sai a sa kafiran a ce to shikenan wuta. Sai a zo da annabi, haka za a yi ta zuwa da mursalan nan, ane musu wannan tambayar, mune musu shaida, ane musu wannan, mune musu shaida, ane musu, mune musu shaida. Duk haka a ƙare a zo hakan annabi Isa, duk kowane annabi in an zo al'ummar sai su ce ba san shi ba, bai je musu ba. Sai duk a yi haka mu ba da shaida, sai kuma a zo kanmu, sai a zo da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Sai a zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, aiken da na tura ka isar wa al'ummar ka, ka isar musu? Sai Ubangiji, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na isar ya Ubangiji. To shi kuma wa zai mai shaida? Mu dai ba za mu shaida a kanmu ba, da a kanmu za a ba da shaida. Al'ummatan baya ba su zamani da mu ba, za su ba da shaida ba, ba san mu ba. Sannan Allah kuma alƙalanci yake baya shaida. Sau da haka an ce ka isar, manzo Allah ya ce na isar. To shi ya fi ƙarfin wani ya masa shaida. Sai Allah ya ce ka shaida, sai ya ce na shaida. Kenan shi ne shahidan ɗin, lambarsa kenan. Shi zai wa kansa shaida. Wannan kususiya ce ta annabi. Duk annabawa sai da aka lalubo wanda zai ma, amma shi ka isar ya ce na isar, ka shaida ya ce na shaida, magana ta ƙare. Alayhi salatu wassalam. Shine inna arsalnaka shahidan wa mubashiran. Allah ya ce kuma kai mai bushara ne. Duk wanda annabi ya ba aljanna ta bari. Yawwa, ko me kake in ya ce aljanna shikenan. Yawwa, lokacin ya ce, lokacin da ya ce akwai wasu mutum a al'umma ta da za shiga aljanna su 70,000, babu hisabi babu azaba. Ukasha ta dan mai sanin ya miƙe ya ce ya Rasulullah, ud'ullah an yaj'alani minhu, roƙi Allah ya sa ni a ciki. Annabi ba Allah ya roƙa ba, sai ya anta minhu, kana ciki. Eh, ba yau an ce Allah ka sa shi ciki, a sai kana ciki an baka. Shi kuma ta ya roƙi Allah. Eh, sai yanzu Allah ya gwada mai mukaminsa, kayan Allah na annabi ne, an bayyana shi yake rabawa, in ya baka ta bayu. Eh, ta kawai anta minhum, kana cikin su, ba ce Allah ka sa shi a cikin su, a'a, anta minhum, kana ciki. Ba mai ta da wannan daga nan har tashi kiyama. Wani ya ƙara tashi ya ce ya Rasulullah, ni ma a sana ciki. Ya ce sabaka ka biya Ukashatu, Ukashatu ya riga ka. Ba dan komai ba, dan in aka bashi wani ma miƙewa zai yi, a nan kuma ya ƙarar da ita. Eh, to sai aka tsaya iya na ce Ukashatu ya riga ka, amma sai aka ba da takara, kai ma yau kana da takarar ka shiga ciki. Su waye ba za su shiga ba wayannan? Bayan ya shiga gida ya ga dinga to ta yi wanda aka haife su a musulunci ne ba su taɓa kafirci ba. Wasu suka ce a ta yi sahabban manzo Allah ne sallallahu alaihi wasu suka faɗi wani abu. Manzo Allah ya fito ya ce me na ji kuna faɗa? Suka ce ya Rasulullah, mutum 70,000 da kace za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba, su muke tattauna. Sai ya ce humul ladina la yarquna wa la yastarquna wa la yatadayyaruna wa ala rabbihim yatawakkaluna. Su kenan. Sai faɗi su ba. Yace su ne wanda ba sa yin to wato irin abubuwa na bori, bautan aljanu ɗin nan, a nemo aljanu arna su zo su ana neman magani a gunsu, ba sa yi, ba su nema a musu. Sannan ba sa yin canfi, ka ga wani abu ka ce a yau ba sa'a, yau tunda na ga tsuntsun nan ya bi ta nan, yau kasuwar nan ba sa'a, bari ka koma gida, shine canfi. Ba sa wannan, sun dogara da ubangijinsu. Wa'annan su ne ya shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mubashiru. Shi yasa in ya zauna sai ya ce wani aljanna, wani aljanna, wani aljanna, wani aljanna.
Akwai wani mai magana da yawun Annabi sallallahu alaihi wasallam a sahabbai, ana ce masa Thabitu bin Qais bin Shammas. Wannan sahabi Allah ya bashi murya. To dukkan kabila da ta zo za ta musulunta, to duk a Larabawa suna da mai magana da yawunsu, suna da mawaƙinsu, kuma suna da mai magana, wato wanda zai zance na zube da wanda zai zance na waƙa a madadin wannan ƙabila. To tun kowace ƙabila, to tun da haka al'adar Laraba take, manzo Allah shi ma sai ya zama yana da nasa, yana da mawaƙansa, ta sayyidina Hassan ibn Sabitin, ta sayyidina Abdullahi ibn Rawahata. Waɗannan mawaƙan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, mawaƙan musulunci ne. To kuma yana da masu magana irin wannan kamar Sabitu bin Qais bin Shammas. To idan a ƙabila ta zo, mawaƙinsu ya tashi ya koɗa su, ya koɗa su, ya koɗa su, mai magana da yayinsu ya tashi ya koɗa su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa Hassanu shi ma ya tashi ya yabi musulunci, ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kuma sa shi Sabitu ya tashi shi ma ya magana. To ran nan sai aka saukar da ayar: ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Kada ku ɗaga muryar ku sama da muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ku dinga bayyana faɗi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda shashin ku yake bayyana ga shashi. Allah ya ce in kuna haka zan rushe aikin ku ba ku sani ba. Ɗaga murya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce zan rushe aikin ka baka sani ba. To Sabitun nan sai hankalin sai tashi, saboda shi bai iya magana a hankali ba.
Al'ada ta gudana.
Yawwa, al'ada ta gudana, ga kuma nasi ya zo. Dan haka sai ya zauna a gida yana ta kuka, bai zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da manzo Allah bai gan shi ba sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambayi makocinsa, ina zaton Sa'ad ibn Mu'adh ne, ya ce masa ina wane? Sai ya ce ai shi dai bai san wani abu, amma in ya koma zai tambaya. Da ya koma ya tambaya, ya je ya same shi, ya ce wane manzo Allah ne sai ya ce in tambaya ba? Ya ce ina, ai shi ya zama dan wuta, in ji shi Sabitu. Ya ce ai shi dan wuta ne. Ya ce subhanallah, me ya faru? Ya ce ga aya Allah ya saukar la tarfa'u aswatakum, kuma ni ka san yadda nake daga murya, nake wa annabi magana da ƙarfi, ka san wannan ai da ni ake. Sai ya ce to saƙo aka bashi, sai ya je ya isar, ya je ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, wai ya ce shi dan wuta ne. Ai kan ya karasa jawabin, Allah ya ce kalla, ya ce a'a, huwa fil jannati. Eh, ya ba dan aljanna ne wannan Sabit. Eh, su tun suna raye a duniya suna taka ƙasan nan, su sun san yan aljanna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sayyidina Uthman dan Affan, ma darra Uthmana ma fa'ala ba'da yau. Ya ce ko zai koma kafirci ba zai shiga wuta ba, ya shiga aljanna. Eh, an yanta shi, dan aljanna ne. An wa sayyidina Abubakar aljanna, an bashi wannan ya bi Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, sayyidina Talatu, sayyidina Zubairu, sayyidina Abdurrahman bin Auf, ka gani, sayyidina Ja'far, sayyidina Abdullah bin Rawahata, sayyidina Zaid bin Harithata. Wannan duk ga sunan sahabbai duka. Kai ƙarshe ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarkata sahabban nasa gaba ɗaya ya ba su aljanna. Yace la, wato la tamassan naru musliman ra'ani aw ra'a man ra'ani. Wuta ba za ta taɓa musulmin da ya ganni ko ya ga wanda ya ganni ba. Duk musulmi da ya ganni ko ya ga wanda ya ganni, in dai ya mutu a musulunci, an ba shi tikitin aljanna. Ko sahabi ka gani ka mutu a musulunci, kai dan aljanna ne. Ka ji wani rabon aljanna na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Tirmidhi, eh, kuma ya ce hadisin hasanun ne. Ina fata an fahimta. Saboda haka shine mubashiran wa naziran, kuma mai gargaɗi. Shi kuma in ya ba da wuta shi ma to ba mai tazanta. Shine mu'udil a ɗaya biyu munahu wa yusrahu, ji Shehu Ibrahim ko ya ba amin, ya ba da kyauta da dama, ya bayar da hagu. In ya baka da dama aljanna kenan, hagun nan kam jalala kenan, Allah ya kiyaye mu. To sai ya ce dan ku ba da gaskiya da Allah, ku ba da gaskiya ga manzansa. Ma'ana ajanda ta aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam shine tauhidi, la mutata li tu'minu billahi wa rasulihi, sai ne wa tu'azziruhu wa tuwaqqiru. Abu na biyu kuma ku girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ba wa Annabi alfarma, ku girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ba shi alfarma. To ya ake so a ga girmama wannan? Ayin kana so ka ga girmama wannan, to na farko dai ka ga yadda Allah yake girmama shi. Kai tun da kake ka taba ganin sarkin da yake cewa bawansa Allah ya taimake ka, Allah ya daga darajarka? Ka taba gani sarki ya ce da bawa Allah ya taimake ka? An taba gani? Balle masarauta irin tamu nan ta Kano.
Allah ya saka da alheri.
Amma wallahi tallahi yadda ka ji ɗin nan haka Allah yake gaya Annabi.
Eh, Allah daga darajarka ya Rasulullah, Allah ya taimake ka, in ji Allah fa a Qur'ani. Shine afallahu anka lima azinta lahu. Wannan afallahu anka, alƙali da ya zo fassara ta cikin Ashifa ya ce ma'anarta asla hakan lahu a'azzaka lahu, shine ma'anarta. Ma Allah ya taimake ka ya Rasulullah, Allah daga darajarka, in ji Allah fa. Sai da aka faɗa masa wannan sannan aka ce lima azin. Wannan wani irin bawa ne wannan? Mahaliccinsa ya yi shi haka, ya nema wannan girmamawa. To kai kuma me za ka faɗa? Me za ka yi? Ƙarshen girmamawa da Allah ya wa annabi, duk fada ta sarauta akan samu wasu da ake ce musu masu yin fadanci. Ko su fadawa aikinsu idan an yi wani abu da ya saba da dokar fada, su za su gyara ma. Ayu yau kai kana zaton wai in ka zauna a sarki, a fadar sarki, sai kai zama wanda ba irinsa ake a fada ba. Kai a zaton ka sarki ne zai ce kai ba a yi mana wannan zaman a fada?
Tana da ladabinta.
Tana da ladabinta da dokokinta.
Wanda kuma ba sa bari a ƙetare.
Yawwa, to yanzu idan aka ƙetare wannan, sarki ne zai magana ya ce kai ba a yi mana wannan zaman a sarkin? Ai ba haka ba ne. Ai wannan fadawan su za su yi maka. Idan gyaran da za a yi ma da baki ne a yi ma, idan wanda za a ɗan tafka ma sanda ne ma a ɗan tafka maka ka gyara, in wanda za a yi waje da kai ne ka yi waje da kai. Sarki zai magana? Ba zai magana ba. To fadar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai muka ga ana yin wannan fadancin. Amma kun san waye yake yi? Wallahi Allah ne yake yi. Bai bar wa kowa yi wannan a fada annabi sai shi. Shine sarkin fada na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da aka yi ba daidai ba a wannan fadar, to zaka ji ne da'i daga halara ilahiya: kai, ku daina abu kaza da kuke, annabi yana nan kuke masa kaza, annabin a daina kaza. Yanzu sarki koya kiransa da yayi da fada suke koyawa.
Kula su latar ko duk sababin su.
Duk duk saboda wannan duk fadanci ne ake yi.
Saboda kawai
Da haka sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Rabbul Izzati Allah ya koya ce kai la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Ku kiran manzon Allah tsakaninku kai ya zama irin yadda shashi yake kira. Wannan fadanci kenan. Ba ku gani da na halicce shi, kun ga ina kiransa haka yadda kuke? Ba ku ga cewa ya ayyuhar rasulu nake kira, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir? Ba za ku koyi da ni ba? Kada a ƙara sanya kiran manzo Allah kamar yadda shashi yake kiran shashi. Wannan ai fadanci ne.
Ya diga mai gida.
Amin ya rabbi. To idan ka koma wani abu mamaki, Qur'ani cike yake da haka, amma fadancin nan wani abu ne yake faruwa. Ana dafa abinci gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai Ahlus sufati suna shiga su ci abinci. To sai ya zamana kafin abinci ya dahu sai su je su taru a gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, ana jiran dahuwar abinci. Sannan idan aka ci abinci kuma, maimakon ana ci a tafi, sai kuma a zauna gidan annabi sallallahu alaihi wasallam sai a ci gaba da hira. To wannan ayyuka guda biyu annabi baya so. Bai so a ce sun zo kafin abincin ya dahu, ya fi so a ce da za su jira in ya dahu a ce su zo ya dahu. Sannan kuma ya fi so shi a ransa da in sun ci kuma su tafi, saboda akwai kuma haƙoƙi na iyali da ibada da wane da wane. To kamar yadda na gaya muku, haka ransa yake so.
Haka ransa yake.
Amma sarki a fada baya magana ya ce a gyara kaza, a gyara kaza.
Alhamdulillah.
Sai da haka da manzo Allah wannan Allah ya ga wannan a ransa, sai to kenan, bari ka gani. Sai kawai ga Jibrilu. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabiy illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'anisina li hadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqq.
Waro kwari.
Wa dalla dalla Allah ya ce ya ku mu'minai ku jina, daga yau kada ku sake shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai in an sanar da ku cewan an muku yarji ku shigo cin abinci.
Bidiyo ya wuce.
Ok, to a kuma danna.
Waro ba ta isa.
To.
Amma kuwa ya ci gaba.
Now ila ta'amin Zuwa cin abinci gaira naziri na inahu, kuna masu wani jiran dahuwarsa. Kada a ƙara shiga gidan annabi wai a ce wai zama ake wai abinci ya dahu. Allah ya ce na soke ka a saki. To yanzu ya za a yi kenan ya Ubangiji? Sai ya ce walakin idza du'itum fadkhulu, sai dai in an kira ku ku shigo. Fa idza da'imtum fantashiru, daga yau kuma daga an ci abincin nan kowa ya watsi, kowa ya kama gabansa. Kaga ai dole mamaki zai kama su, to me ya faru ne? Wani abun muka yi, me ya faru? Sai Allah ya ce inna zalikum kana yu'dhin nabiyya. Yau abin da kuke ɗin nan annabi ne baya so, kar ku zato abin da kawai shine ba wani kuka kawai annabi ne baya so. Yawa tunda baya so dole a bari abin da yake so shi nake so.
Gaske.
Da haka daga yau na su kafa doka. To kamar sai wasu a zuciyarsu
Allah wanda ya ce fa yastahi minkum.
Yawwa.
Wato har halin da annabin ya shiga na jin nauyi sai da Allah ya ba su.
Sai da aka ba su ai dole lisanul hal nasu zai ce to ai bai taba gaya mana ba.
Kwabo.
To ai ya Ubangiji mu ko a fuska bai taba nuna mana ba. Abin damuwa ne gare shi amma mu ko a fuska ba mu taba gani ba. To shine aka kawo fa ta sababiyya ko fa ta sababiyya a ba su amsar abin da yake kai ka fa yastahayi minkum, ai kunya ku yake ji.
Kuma tana tabbatar da girman sa da
Girmansa da karamci na annabi sallallahu da kawaici da kau da kai. Sai Allah ya ce ai kunya ku yake ji ne. To shi Allah yana jin yana shayin faɗar gaskiya ne. Ya Allah ya ce wallahu la yastahi min alhaq, Allah baya shayin faɗar gaskiya. An fahimta? Yanzu kun lura da wannan, duk wannan Qur'ani cike yake da wannan. Yaƙi ne wanda Allah ya fita Tabuka ya je, wasu suka zauna a gida. Da aka dawo Allah ya ta faɗa, yanzu manzon Allah sai ya fita yaƙi, ku ku zauna a gunkuran ku ya fi na annabi kenan. Yanzu ku haka kuke dama, haka za a sa Allah ya dinga faɗa a cikin zo ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillahi wa la yarghabu bi anfusihim an nafsi. Ai bai kamata a ce ranka a gunka ya fi na annabi ba, kafi yanzu ku da haka kuke. Allah ya dinga faɗa, sahabbai kam suka ji faɗa wanda ba su fita ba. To bayan Tabukan nan sai ga wata yar sariya manzo Allah zai tura yaki. Da aka tashi sahabbai saboda jin faɗa, sariya ce, in an ce sariya manzo Allah shi ba zai fita ba, yana gida, amma ya naɗa komanda ya jagoranta. Saboda haka sahabbai aka yi cincirindo, wai aka fita wannan sariyar, aka yi turuwa aka tafi.
Aka tururuwa.
Nan ma ya ga faɗa ya zo, sai ga Jibril ya ƙara zuwa. Dan me za a fita gaba? Annabi yana bai fita ba, ku duk ku fice, wa ya sa ku? Wa ma kana lil mu'minuna liyanfiru kafatan. Eh, Allah ya ce ya mu ai bai kamata kuma mu'minai su fita, annabin bai fita ba kuma duk ku fice yana gida. An kaga kenan me ake nuna sahabbai? Annabi shine mu fita, shine manufa. Ya fita ba su fita ba, ana bai fita ba kuma duk sun fita, ya ɗaukaka addinin Allah za su. Allah ya ce to haka ake so, annabin bai fita ba kuma duk ku fice,
Dan su tabbatar da sun ji wancan faɗa.
dan su tabbatar da suka yi wannan. Amma kuma Allah ya ce ai ba haka, annabin shine ai falaula na fara min kulli firqatin minhum da'ifatu. Ai da kun sani group group kuka yi, in kuka yi group sai wasu su fita su bar wasu, sai ku ce ku ku fita mu mu zauna. Saboda duk inda manzo Allah yake, ai wato duk sha'anin Allah da lamarin Allah da sirrin Allah da kome to ya tattara nan ne mahallin duban Allah.
Man yahdi fi sabilillahi.
Yawwa, yanzu bil adam muragaman kasiran wasa. Da haka kamata ya wasu zauna li yatafaqahu fi dini, dan in annabi yana zaune duk abin da ya fiqihu ne, ko canza zama ya zama karatu, wannan abu ya zama ibada. Kuma in mutum ya yi irin wannan da niyyar koyi da annabi za a bashi lada. Da haka li yatafaqahu fi dini wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharuna. Dan kuma ku da kuka fita yaƙin, in kun dawo su gaya muku ai annabi ya ci abinci iri kaza, ya yi gaisa da wane, ya sa riga iri kaza, an masa kaza, an masa kaza. Wannan duk karatu ne, kuma duk in an yi da niyyar koyi da annabi ibada ne. Saboda haka ƴan uwa, Qur'ani cike yake don shi yasa in ka ce adireshi na Qur'ani, wato saƙon da Qur'ani yake isarwa, idan ka ce bayan tauhidi kawai nuna girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine, to ka ci jarabawa excellent.
Sai ya ce maulidi.
Shi ne ai maulidi, abin da ake kenan, a zo ai taro a faɗakar, a faɗi girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine haƙiƙa. Ƙur'ani cike yake da haka. Ɗanka da bawanka bai isa don kana so ka gamsar da shi ka dinga mai rantsuwa ba. Na wallahi tallahi kaza kaza, ai ba zai isa ba. An fahimta? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamsu da duk abin da Allah yake gaya mai, amma dan Allah ya gwada masa girmansa a gunsa, idan aka samu wasu kafirai suka gaya wa manzon Allah wata kwakwaban magana, to Allah in zai kore sai yayi rantsarantse.
In zai rarrashe shi.
In zai rarrashe shi sai mai rantsarantse ce ƙarya suke ya Rasulullah. Da yaqulul ladzina kafaru lasta mursala, kafirai suka ce ai kai ba aiko ka aka yi ba ya Rasulullah. Da Allah zai ta sai ce yasin wal qur'anil Hakim, ce innaka laminal mursalin.
Wani mutum.
Eh, ya sayyidu, akwai wanda suka fassara yasin da ya sayyidu, alƙali ya ka cikin al-ashfa, ya mai gida. An fahimta? Allah ya ce da manzala ya mai gida, na rantse da alƙur'ani wanda yake cike da hikima, haƙiƙa kai wallahi kana cikin manzanni. Akwai wata mata Abuja da mu masu maulidi, yan maulidi muke ce mata Ummu Qabihin, ko su suna ce mata Ummu Jamilin, mu kuma mu ce mata Ummu Qabihin, wadda aka saukar da tabbat ya umra'atu amma la talawa ita ɗin nan. Kawai ran nan sai ta wai Allah ya ki annabi, wai kuma ya bashi. Wannan magana ta susa wa manzo Allah rai.
Bidiyon ya ci gaba da yi.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗin ta ba, cewa wai Allah ya rabu da shi, manzo Allah ya ƙi shi kaza kaza, ta dinga faɗa a bakinta. Da Allah zai ƙaryata ta, ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wadduha wal laili idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Allah ya ce na rantse da hantsi, na rantse da dare idan duhun sai rufe duniya. Ya Rasulullah, matan nan wallahi tallahi ƙarya take mu, ban bakka ba, ban ƙi ka ba, ƙarya take yi, muna nan tare. Eh, ma wadda aka rabu ka ya Rasulullah, bara ma ka ji, rabu da wannan munafukar, bari ka ji. Wala sawfa yu'dika walal akhiratu kai khairul laka min al ula. Abinda na tanadan ma a lahira ya Rasulullah, to ya fi duk darajar nan da nema a duniya, to abin da yake gaba a lahira kuma ya fi wannan. Kuma wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda. Ya Rasulullah, rabu da matan nan, wallahi zan ta maka baye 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 har sai ka ce da ni ka gamsu da abin da na maka.
Allah ya mai gida.
Eh, kai kake, amin, kai kake nema yanzu ko Allah ya gamsu da kai, ya yarda da kai. To shi Allah yana ni zan ta maka sai ka gamsu da abin da na maka, ka ce yayi yadda na maka yayi, haka zan maka ya Rasulullah. Sai da Allah ya rantsi, sai yake so ya ce da manzo Allah, yanzu wannan matar ma har ma ta faɗa maka, ta faɗi wannan magana ma a saurare ta ka ya Rasulullah, ba wato alam yajidka yatiman fa'awa. Ya Rasulullah, ba ni ne na karɓi ran Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina ba dan kawai ni ne zan raine ka, na karɓe su saboda ban san ai tarayya da ni cikin yi maka hidima, na karɓi ransu. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fa, ya same ka ba annabta, na baka annabta ya Rasulullah. Wa wajadaka ailan fa agana. Allah ya wa ce wannan ai baka saura, duba abin da ne maka ya Rasulullah. To yanzu kai wannan wani irin bawa ne
Ya wani tafi.
ake masa waɗannan abubuwa haka, ake lallaɓa shi bayan an cire yanzu ake lallaɓa shi, ake masa zance irin haka na, kuma wai wanda ya halicce shi ne yake masa wannan.
Wani mutum.
Kafiri ya fito ya ce Allah in Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo da shi gaskiya ne, in an isa a mana ruwan duwatsu daga sama, in ji Nadru bin al-Harisa haka ya faɗa.
Subhanallah.
Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-samai aw itina bi azabin alim. Allah in dai abin da manzo Allah ya zo da shi da gaske ne daga gurin ka yake, kaga ba sai ya ce Allah ka shirye mu ba, sai ya ce a Allah ka mana ruwan duwatsu daga saman ka isa, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi.
Subhanallah.
Wallahi babu wata al'umma a baya da za ta gaya wa Allah haka ba a gama da ita ba gaba ɗayanta ba komai, ai mun kusa ƙarasa ku ba ne. Babu wata al'umma da za ta yi haka.
Sabon a yara yau.
Eh, babu wata al'umma da za ta yi haka ba a gama da ita ba. Amma wallahi amsar da Allah ya bayar da aka yi masa wannan tahaddin, sai Allah ya ce ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Kafirai fa, sai ya Rasulullah kana cikin su, ni ba mai musu azaba ba ne.
Subhanallah.
Eh, kana cikin su, ni ba kafirai ba, mu'minai ba.
Kuma kafirin da ya fito ce in an isa a musu ruwan duwatsu daga sama, Allah ya ce kana nan ya Rasulullah, ba zan iya musu ba, zan ba. Eh, ga ka. Shi yasa duk kafirin da Allah zai halaka ko zai ɗanɗana ma bala'i, sai ka ji ya ce ya Rasulullah dan matsa banne da shi. Eh, fa zarni wa man yukazzibu bi hazal, yau zarni wa man khalaqtu wahida. Da Allah zai kama Walidu dan Mugira, sai ya ce ya Rasulullah shikenan banne da shi. To idan ka ji Allah ya ce annabi ya bakka da shi, to ka shiga uku.
Zarni hadari ce gaba ɗaya.
Zarni hadari ce. In ka ji Allah ya ce ya Rasulullah matsa banni da shi, to mutum ya shiga uku, ya lalace. In ana ya shiga dubu, to ya shiga ya lalace. Da haka duk wanda kake ji yana shi ba ruwansa da annabi sallallahu alaihi a gurin Allah yake nema, a gurin Allah za a bashi da Allah zai mai ta Walidu. An fahimta? Ce kai wa ka kama manzo Allah shine wasiɗa tsakanin Allah da bayinsa. Kome ta gus. To kai ka san Allah ne in ba ta kan annabi ba? A ina ka ga Allah, a ina ka san shi? Manzo Allah ne ya zo bayanin sa. Saboda haka shine wasiɗa. In ka ji Allah ya ce a bakka da shi, to rahamaniya ta manzo Allah an zare ta, to mutum azaba zai sha, zai sha jalalan. Saboda haka muna gode wa Allah da ya sa mu cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma cikin wanda suke raya waɗannan darare da nuna murna da samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da muka yi shine maulidi, ba wani abu ba. Subhanallahi, alqur'ani kenan. Eh, alqur'ani kenan. Saboda haka wannan shine maulidi, ba wani abu. A taru a zo a ci a sha gwargwadon abin da Allah ya sare, a faɗi girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa yana jin daɗi yana murna saboda an faɗa masa abin da yake so, yana jin daɗi. Wannan shine a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine maulidi. In wani ya wani abu wanda sabo ne da sunan maulidi, wannan nasa ne kuma shi da Allah. Bai sa kuma ka soki duka kowa ka ce duk ɗaya yake yi. Wanda yake wani abu mara kyau da sunan maulidi, wannan shi da Allah. An fahimta? Amma dai a zo a taru a karatun alkur'ani, a haɗu a ya karanta yabon manzo Allah, a faɗi girman manzo Allah, abin da Allah ya faɗa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ka ƙara san sa, ka ƙara girmama shi. Wannan shine alkhairi, wannan shine maulidi. Kuma abin da yake haifa haka soyayya yake haifa, ita kuma soyayya manzo Allah ya ce almar'u ma man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Don kawai gari a kiyama kana tare da manzo Allah, kana da wata matsala ne? Kana da wata matsala? Shine hadafin. An fahimta? Eh, saboda haka muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Za mu yi hutun makaranta yau, sai bayan maulidi insha Allah, maulidi duka aka suka lafa, to sai mu dawo mu dora da karatun Bulugul Maram ɗinmu. Saboda haka sai mu cika da girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, mu miƙe sallallahu alhamdulillah, sallallahu alaika wa ala alika wa sallam, sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. السلام عليك يا من فاتحيته لبديء الإيجاد براءة استهلال. السلام عليك يا والدا وما ولد. السلام عليك يا سيدنا محمد. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر. السلام عليك يا علم الرشد والفلاح. السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاح. السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى. السلام عليك أيها الدرة البيضاء. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا ولي الله. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. السلام عليك يا سيدنا محمد. السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح. السلام عليك أيها الدرة البيضاء. السلام عليك يا خير المرسلين. المدد المدد يا رسول الله.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله. الكفاية الكفاية يا رسول الله. الولاية الولاية يا رسول الله. النصرة النصرة يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين والحمد لله رب. Za mu shiru minti 1.5, kowa ya shaida wa Allah bukatunsa. Kada a manta da sanya iyaye cikin addu'a da roƙon soyayyar manzon Allah da tabbatuwarta, rayuwa kanta, mutuwa a kanta, roƙon ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, roƙon kasancewa cikin cetonsa. Wannan duka kada a manta, da kuma halin da ƙasa take ciki, kunci na rayuwa da ake ta fama da shi, da tsadar rayuwa, da wahalar samun kuɗi, da shauransu da shauransu. Duka nan mahalli ne na amsa addu'a, guri ne wanda yake mujarrabi na biyan bukatu. Da haka a shaida wa Allah bukatu minti 1.5 insha Allah. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin.